Noma da kiwo. Noma na duƙe tsohon ciniki, ko zaka duniya kai ya taras. Noma tushen arziki. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga gidan talabijin na PMB da ke nan babban birnin tarayya Abuja, kuma shiri ne da yake tattaunawa da manoma daban-daban masu sana'ar noma na kayayyakin amfanin gona iri daban-daban. Yau shirin namu ya leƙa inda manoma, musamman ma noman rani, a wannan lokaci 4, wato 26, ko kuma in ce ga watan 4, wato watan Afrilu ta shekara 2026. Kuma muna wannan gona da suke shuka rake da attarugu da kuma abin da ake cewa shambo, wato ɗaya ne daga cikin kayayyakin da suke taimakawa wajen gyara miya. Kun san dai amfanin shambo shine tamkar tattasai ne, amma fitowan shambo sai ya kashe tattasai. Saboda haka masu buƙatan miya ta yi kauri, ta yi ja, suna amfani da shambo kamar yadda kuka sani. To a yau muna tare da Abdullahi Adamu, ɗaya ne daga cikin manoman rake da shambo da attarugu.
Adamu.
Kuma yanzu haka muna cikin noman ne. Malam Abdullahi, na ga kun haɗa attarugu ne wannan ko shambo ne da rake a wuri guda.
Na.
Yaya tsarin yake ne?
To, na'am, da farko dai sunana Abdullahi Adamu. Kamar yadda ya kamata, wannan noma dai mun gaje shi ne ma dai in ce tun muna kaman mun gaje shi wajen iyayenmu. To wannan noma dai muna yin sa a bisa taimakawa kanmu da iyalanmu, da shi muke ci muke sha. Da shi muke kula da iyalanmu, makaranta da komi da komi, da a nan ne dai muke neman mu.
To wannan noma na kayan lambu, yaushe ne ka soma shi a nan Abuja?
To wannan noma na kayan lambu na soma shi kamar shekara 15 da suka wuce. Na'am, to shine dai muka soma wannan noma lokacin mun soma yin shi ne ma a wani gari da ake kira Faiko.
Faiko.
Yawwa, to da muka soma yin shi ne muka taso muka dawo nan garin Kaida. Shine muka ci gaba kuma da yi, da duk da yake dai akwai ƙarancin rashin jari, amma mun fahimce shi dai kamar yadda ya kamata, da jarin ma abin za mu iya fin shi ya wuce haka.
To yanzu dai da kuna yi iyaka ƙoƙarinku, iya ƙarfi, iya ƙaranku, kuma kuna yi da abin da Allah ya sawwaƙe muku. Idan mutum yana son ya fara noman rake ko shambo ko kuma attarugu, mene me yake buƙata?
To da farko dai shi abin da yake buƙata, rake in ka tashi yin sa za ka daddatsa shi ne ka sa shi a cikin ruwan magani, sai ka siyo magani ka sa tukunna, in za ka shuka ka riƙa tsomawa kana fitar da shi kan nan ka sa shi a ƙasan. Kafin ka sa shi a ƙasan, saboda waje da yawa akwai inda yake da wani abu da ake kira zago.
Kaman gara kenan.
Gara kenan. To idan baka yi feshin ƙasar ba tukunna ka zo ka sa shi, to wannan gara ɗin tana iya lalata shi, in ya fito ba zai tasiri ba. To saboda haka sai ka siyo magani ka yi wannan feshin Kafin ka fara shuka shi.
kafin ka fara shuka.
Kan nan idan kai feshin, in kuma inda ma babu ne za ka iya, in dai ka ɗauko ka tsoma shi kawai, ba sai ka yi feshin ƙasan ba. Za ka iya shuka shi a hakan sakamakon cewar ba wannan gara ɗin a ƙasa. Amma wajen da yake da gara dole ne sai ka yi wannan
To kamar yadda na ga ka haɗa shambo da rake a wuri guda a wannan gona. Shi kuma shambo me yake buƙata?
To alhamdulillah, wannan dabara ce irin tamu ta manoma. Saboda shi shambo yana da lokaci. Idan ka yi shi, shi akwai lokacin da yake tashi. Idan ka zo ka sa raken nan shine zai mai wajen a matsayinka na mara ƙarfi. Amma in dai son samu ne, kowa yana son a yi shi kaɗai ne. Wannan abu ne na marasa ƙarfi ake wannan karo-karo ɗin ake hahaɗawa dai ake biyan buƙata, yawwa. Amma in son samu ne dai kowanne a yi shi daban.
Daban.
Eh.
To shi kuma shambo yana buƙatar me yake buƙata?
To shambo da farko shi shambo yana buƙatar feshi ne. Da feshi, magunguna.
Amma tun kafin feshi ya ake shuka shi? Ana yafa shi ne, ana shuka shi ne, ko ya dasa shi ake?
Na'am, da farko ana yafawa ne. Kamar ma yafin da muke yi ba ma a nan ƙasar Abuja muke yi, muna yi ne daga can arewa, saboda nan sakamakon lokacin da muke yafawa raɓa. In ya fito ba ta barin shi ya yi girma. Dole sai a can ƙasar mu inda muke arewa in muka yafa shi.
Sai a kwaso.
Sai a kwaso shi, a sawo shi a mota, a kawo shi a ci gaba da dashe.
A nan.
A nan sai a dasa shi. In an dasa shi kuma sai a ci gaba da yi mai ɗawainiya, noma, ban ruwa ne, taki, duk kwana 4 dai za a yi bashi ruwa dai a taƙaice.
Shi shambo yana fuskantar wata matsala na cututtuka?
Gaskiya ne, kala daban-daban kuwa. Shambo yana, akwai wani abu da muke kira ɗan kuturu. Akwai wani abu da muke kira tsefau. Yanzu kuma Yawwa, duk cututtukan shi ne wanda yake zuwa yake damun shambo.
Duk cututtuka ne.
Akwai wasu ƙwari. To shi dai kamar wannan Tsefau ɗin akwai wani magani da ake kira gwalamanti. To shine muke ɗan sowa muke jarraba cikin ikon Allah akan aikin mu, sai Allah ya bamu nasara mu ɗan cimma ƙarshen abu.
Haka.
To amma akwai wasu ƙwarika yanzu da suke damun a jikin ganyen. Wasu jajaye ne, to su ne dai har yanzu gaskiya ba mu samu maganin shi ba.
Haka.
Eh, to su ne suke damun mu dai a wannan aiki namu.
Haka ne. To ba ku nemi taimakon malaman gona ba domin su ba ku mafita?
To na mun yi daidai gwargwadon ƙoƙarin mu, amma Allah bai kawo wa ƙarshen abin ba. Dan gaskiya mun yi yawata waje daban-daban mun nemi magunguna, amma har yanzu Allah bai kawo ƙarshen abin ba dai.
To na ga kuna shuka bayan shambo akwai attarugu. To da shambo da attarugu duk ɗawainiya ɗaya ne ake musu?
Na'am, da gaskiya ne wannan magana da ka faɗa haka ne, amma tarugu ya fi shambo ɗawainiya.
To, me bambanta su?
Yawwa, bambancin su shi wannan shambo kamar yadda ka gan shi haka. Idan Allah ya ci da rabanka, Allah ya sa aka dace, kaga ai ya yanzu an ɗan ɗebe. To in Allah sa da rabanka yana ƙara maimaita wasu 'ya'ya. Amma shi tarugu dama shi gaskiya ba abu wanda yake ba mu matuƙar wahala irin tarugu, wanda daidai gwargwado za mu kashe dukiyarmu, amma kuma cikin ikon Allah sai ka ga ya samu damuwa ba kamar shamban nan ba. Shi dai wannan Yawwa, kuma har yanzu ba mu gano ya abin yake
Har yanzu ba ku gano kansu ba. To ba ku sami shawarwari daga malaman gona ba?
Wallahi mun samu shawarwari, Amma mun gwada abin da har yanzu ba a cimma lokaci ba.
Kun gwada? Haka ne. To wanda ya shuka shambo, a wata nawa yake kafin ya ci a fara cin amfaninsa?
To shambo dai kamar ɓangaren soma ɗiba dai da shi da tarugu ɗan bambancin kaɗan ne ɓangaren soma ɗiba kenan. Sai dai shi tarugu kuma ya fi buƙatar aiki lokaci. Saboda shi shambo ko da Allah ya sa kamar mu haka da ba mu da ƙarfi haka, aikin ya zo ma ko da ba mu yi akan lokaci ba, da in Allah ya daidai zuwa gaban Allah ya sa muka ɗan samu lokaci muka yi, muna iya samun daidai gwargwado. To amma shi tarugu fa in dai lokacin aikin yayi baka yi ba, to nan ma ka shiga matsala. To mu kuma gaskiya ga mu da rashin ƙarfin cewar lokacin da yake son aikin a yi haka nan dai ake
To shi shambo da attarugun, sati nawa, wata nawa yake kake ɗawainiya da shi kafin ka fara cin
To shi tarugu da shambo muna yin kaman kwana 100 ba goma.
Kaman wata 3.
Ko wata 3.
Da kwana 20
Da kwana 20 kenan. Muna yi mai ɗawainiya.
Wato kwana 90 kenan.
Yawwa, muna kafin a soma ɗiba.
To.
Eh, lokacin To riban tarugu dai da shambo in Allah ya baka shi.
Kuma to ya ribansa yake?
To kuma yanzu kaga dai bana gashi nan mun yi tsakani ga Allah tunda muka yi wannan abu kwarkwata da wuya ma shi tarugu in ma mun ɗebi bahu ya kai 3.
To.
Shi ko Shi wannan shambo kuwa alhamdulillah, saboda mun ɗan ɗiba, muna ɗiban 5, muna ɗiban 6, muna ɗiban 7 haka a cikin.
Amma shi shambo fa? To a cikin kwanakin nan da kace suna yi kafin ka fara cin amfanin su.
Na.
Yanzu kila ka fara yanzu kila ka fidda uwan kuɗi sai riba kenan.
Na'am, to gaskiya bana dai mu ba abin da zamu ce sai dai godiya ga Allah. Amma wannan aiki namu gaskiya mu bana ba mu ji daɗin sa ba.
To me dalili?
Saboda Na'am, saboda dalilin da muke gani ya haddasa haka, tarugun nan dai bai yi kyau ba, kuma me bai yi kyau ba, waɗannan ƙwarurrukan da suke damun mu da kuma ɗan rashin ƙarfin dai da za mu yi, ya Allah ya bada iko dai a gyara.
Me kake gani ya haddasa haka?
Saboda shi gyaran shine, to mu kuma gaskiya akwai ɗan ƙarancin ƙarfin gyaran.
Haka.
Eh, haka nan dai ake yin saboda a bisa larurar cewar dai sana'ar dai ba wata dai in ba wani mu dama ita muka zo muka tadda iyayenmu suna yi.
Kuma kuka ci gaba.
Kuma muka ci gaba da yi akan cewar sun gina mu da ita, mu ma muke so mu ga mun ga dai abin dai ba wai abin tsiya bane, na alheri ne.
Haka.
To mu kuma
To shi kamar rake kuma shi kamar wata nawa yake ko kwana nawa yake ko sati nawa yake kafin a fara
Na'am, to rake alhamdulillah kamar yadda kake tambaya ta nan, yanzu rake dai in ka dasa shi yana yin kamar wata 7 ma haka kafin a fara yankansa.
kafin ya fara To.
Yana yin kamar ɗiban wata 7 ana ɗawainiyarsa kan nan shi a soma yanka, kuma shi kuma yanka ɗaya ne shi.
Shi yanka ɗaya ne ba?
Yawwa, idan ka yanka shi kawai shi kenan.
To akwai wasu cututtuka da ke damun rake ne?
Akwai cututtuka da suke damun rake da dama, akwai tsutsa da take lalata shi.
Kamar wani iri? To.
Eh, in dai ta shiga ta riga ta shige shi kenan rake ka samu matsalarsa.
To ya kake maganin tsutsan?
To alhamdulillah kamar shi raken yadda muke maganin tsutsas, har yanzu mu ba mu samu dai magani wanda yake gashi ƙwararre ne ba na cewar in muka yi shi za ta daina wannan tsutsa. Kuma kamar dai yadda a bisa kullu halin dai kamar yadda nake faɗa dai da ɗan ƙarancin cewar a sa wani kuɗi haka a ɗan gyara shi ya fita ya yi kyau.
Haka.
To shine dai abubuwan da suke damun mu kenan a nan wannan ɓangare.
To. Malam Abdullahi Adamu, muna godiya da gudunmuwar da ka bayar a cikin wannan shiri.
Masha Allah. Masha Allah.
Muna godiya.
Madalla.
Yawa.
Irin zagayen da muka yi da duba gonaki tun daga gonan ugu zuwa gonan masara har zuwa gonan rake da attarugu da shambo. Kuma a wannan gona mun sadu da wasu manoma waɗanda suke da ƙorafi akan buƙatarsu da wasu matsaloli da ke fuskantar su. Amma da farko bari mu fara jin manomi na farko. Ya sunanka?
Sunana Alhaji Sabiu Bala.
To, Alhaji Sabiu Bala, kana ɗaya daga cikin manoma, kuma na san cewa ba za ku rasa wasu matsaloli da ke addabar ku ba. Ko za ka yi amfani da wannan dama domin ka gabatar da koken ku?
To, alhamdulillah, gaskiya akwai matsaloli waɗanda suke gaskiya muke fuskantar su a dangane da harkar noma. Kuma kukana da zan kawo shine ga gwamnati da take taimakawa ɓangaren ma'aikatar gona. A duk shekara akwai tallafi da ake baiwa manoma don ya isa gare su, amma da yawa wani bai isa. Wanda kuma izo i isa ɗin gare su ga manoman, sai ka tarar takin nan da za a bai manoma ainihin gaskiya ba taki ne ingantacce ba.
Me kenan?
Kamar taki da ake badawa Ba ingantacce ba ne.
Kace ba ingantacce ba. Na jabu kenan?
Na jabu ne ake badawa.
Ya aka ya zama na jabu?
Yawwa, alhamdulillah, inda ya zama na jabu, manomi zai zo i wahala yana neman wannan abu, an tallasa masa cewar ga gwamnati ta ba da, to amma ba mu san a cikin farashi mai sauƙi, ba mu san inda matsalar take shigowa ba, direct daga gwamnatin ne ko a'a daga 'yan kwangila ne da ake baiwa safar Ko a'a, to sai mu ce ma'aikatan ne haɗin baki haɗin baki da su 'yan kwangilar da ake bawa su kawo wannan kaya.
Cikin farashi mai ma'aikata ne? Domin kafin a biya ɗan kwangila sai ma'aikata sun tabbatar da ingancinsa.
Na'am.
An 1000 ne aka ce ya kawo 1000, ya kawo 1000 ko mai kyau kafin sa hannu a biya shi.
To, alhamdulillahi, abin da nake tunani a kai sai in ga cewar kaman haɗin baki ne da su ma'aikatan da aka sa su akan su taimaka wa manoma da kayan noma. Baka fita a kayan a ɓangaren taki ba, haka baka fita a ɓangaren abin da ya shafi maganin feshi ba. Zaka zo Kwarai kuwa, shine ma kusan in ce yafi yawa.
Shi ma akwai na jabun? Fesawa kwari suna
Kai ta fesa maganin feshi, kaga abin da kake fesawa ƙwarin nan ko sai ma dai ka ƙara musu ƙarfi. Haka kuma ciyawa, in na ciyawa ne kana so ciyawan nan ka fesa one hand ta mutu, sai ka ga ciyawan nan kamar ka ƙara mata taki. To wannan ɓangare mun rasa daga ina ne wannan matsala, daga ma'aikatan ne? A'a, ma'aikatan ne suke haɗa baki da 'yan kwangila su kawo mana jabun kayayyakin kayan noma. Gaskiya shine muke kai koke ga wannan abu ya shafa, don Allah su sa ido, su sa kunne, hukuma kenan, Gwamnati ta sa ido akan kayayyakin da ake rabawa manoma.
Gwamnati.
Gaskiya ba ingantacce ba ne wasu daga ciki. Sai abin da za a baka zama garanti shine cewa lalle ingantacce ne, shine kaɗai takin nan yuriya. Yuriya ko Indorama ko takin nan na Dangote, to shine kawai ba a jabinsa. In aka baka taki kamar buhu 5, idan aka baka yuriya guda ɗaya a ciki, to yuriyan nan kusan shi za ka yi amfani da shi.
Ba wancan taki.
Ba wannan ƙasa ne ma in ka zo To NPK ɗin nan gaskiya an fi haɗa ƙasa a cikinsa.
NPK ne aka fi haɗa ƙasa. Gashi kuma shuka na buƙatar sa.
Shuka na buƙatar sa, saboda wasu shukokin ma ba su buƙatar yuriya. Amma yawanci abubuwan da suke ƙanana irin wannan, kamar irin su tarugunan da shauransu, suna buƙatar NPK ɗin nan ne. Amma za ka ga a cikinsa ne aka fi amaja a kawo mara kyau, manomi ya je ya ɗauka ya zuba a cikin gonar shi, amma ba za ka ga amfaninsa ba. Saboda in ka ɗauke shi ma ka zuba ka sa shi a baki ma, wani ɗanɗanon ma gafin na taki ba za ka ji ba. Saboda ƙasa ne, cikin kashi uku za ka samu kashi ɗaya shine aka ɗan sinadarin taki, amma kashi biyu tsakani da Allah ƙasa ne. Saboda haka muna kira ga hukuma ta sa ido a taimaka manoma, a taimaka mana mu manoma. Wannan abu yana damun mu, kuɗi muke kashewa. Wani abun za a ce mu biya rabi, gwamnati ta tallafa mana da rabi, mu biya rabi, gwamnati ta tallafa mana da rabi. Wani ma abubuwan da aka ga takin nan, tsakani da Allah akwai wanda ake ba da manoma kyauta ne, amma an baka kyautar abu amma kuma bai amfane ka ba, Bai biya buƙata ba.
Biya buƙata.
To kaga ba amfanin badawar kenan.
To Alhaji Sabiu, muna godiya da wannan koke naka, Allah sa waɗanda aka yi abin domin su ji.
To alhamdulillah, ni ma kuma na yi godiya da lokacin da kuka bani Har ma na tofa albarkacin bakina a madadin manoma na Abuja gabaki ɗaya, ko in ce ma na Najeriya gabaki ɗaya, ba wai na Abuja kawai ba. Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya sa gwamnati ta duba.
Amin ya Allah.
Salamu alaikum. Yawwa.
Malam na gaba, kai na ganka ma a cikin kayan noman, a gonan ma muka same ka. To ban sani ba ko akwai wani koke da kake da shi da zaka mika ga hukumomin da abin ya shafa?
Eh, gaskiya alhamdulillahi, kaman yadda Alhaji Sabi'u ya yi magana akan matsalar takin nan da sauran magungunonin feshi da ake bamu, kaman mu ba mu da, ba ma ƙarfin sayan gare mu ba.
Amma ana taimakawa.
Amma ana taimakawa. Amma wani lokacin kakan cire kuɗinka ka je ka samu taki ka sayo, ka samu jabin taki ka zo ka sa, bai wa amfanin taki amfani ba. Kuma za ka cire kuɗinka ka je ka sayo magani na feshi, ka je ka sayo shi ma ka zo domin ya biya maka buƙata, nan ma ba biyan buƙata. To kaman kai marasa ƙarfi, kaman mu marasa ƙarfi, ka cire kuɗinka da ƙyar ka samu ka je ka sayo, abin bai amfane ka ba. Sai ka zo ka shiga wata damuwa kafin ma ka samu kuɗin ka je ka ce za ka ƙara sayo wani maganin. Mu a wajen mu aiki ne.
Ya kasuwancin kayan amfanin gonan da kuke noma? Kuna samun kasuwa?
To alhamdulillahi, shi kayan amfanin gona kasuwancin shi alhamdulillahi mun gode Allah.
Ana samun ciniki?
Ana samun ciniki.
Ana cin riba?
Saboda ana cin riba kuma mu dai mun gode Allah. Kasuwa ce, wataran a samu, wataran kuma a rasa. Eh, to shi dama haka dai amfanin namu yake, wataran a samu, wataran a rasa.
Haka rayuwar ma take.
Yawwa.
To yanzu da ƙarshe akwai wata shawara da zaka ba manoma 'yan uwanka?
To ni yanzu shawarar da, alhamdulillah akwai shawarwari zan ba manoma 'yan uwana. Domin abin da shawarar da zan ba su akan maganar takin nan da muke zuwa ake buga mana, da maganin feshi da ake buga mana, wanda muna yin aiki da shi, ba ma samun biyan buƙata a wannan abubuwa.
To me kake so su yi manoma?
Yawwa, to ni abin da alhamdulillah abin da nake so su yi a nan, ka san mu yara ne, akwai manya na gaba da mu.
To manya kuke so su ɗauki mataki?
Yawwa, ina son manya namu su ɗauki mataki akan wannan abu da muke akai.
To muna godiya.
Yawwa.
To duka duka kuma a nan za mu tsahirta cikin wannan shiri na noma da kiwo. Shiri ne wanda gidan talabijin na P&B ke gabatarwa, inda muke tattaki zuwa gonakin al'umma domin ganin abubuwan da suke shukawa, domin tattaunawa da su, kuma mu ji irin koke-koken da ke tattare da su, mu ji shawarwari daga bakinsu, domin an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Kun ga yadda muka tattauna da manoman attarugu da shambo da kuma rake a cikin wannan shiri. Kuma kun ji yadda wasu manoma suka koka dangane da samun taki mai inganci mai kyau wanda zai taimake su su daina asara ko su rage asara. Don haka dabara ta rage ga mai shiga rijiya, dabara ta rage ga hukumomi wanda suke da madafun iko, su ne za su taimaka manoma. Gwamnati dai tana ƙoƙari na samar da takin nan kuma tana ba manoma akan kuɗi mai rahusa. Amma kuma inda gizo ke saƙan, dawa dawa ake haɗa baki a riƙa haɗa takin da ƙasa, wallahu a'lamu. Muna fata masu yin wannan mugun ɗabi'a, muna musu fata idan suna yi ne bisa rashin sani, to Allah shi ya shirye su, su daina wannan mugun ɗabi'a. Su kuma hukumomi, jami'an da aka ɗora musu alhakin dubawa da sa ido akan wannan wanda gwamnati ta naɗa, su ma muna kira a gare su, su daina wannan mugun ɗabi'a, domin kuwa duk abin da ka shuka shi za ka girbe. Kar ka ɗauka sun ci banza. A gobe kiyama kowa sai ya amsa abubuwan da ya yi, walau na gari ko mai kyau. Don haka mu aikata abubuwa mai kyau tun da sauran kwana, tun da sauran rayuwarmu, domin gobe mu yi girbi mai amfani kuma wanda zai amfane mu duniya da lahira. A madadin hukumar gudanarwar gidan talabijin na P&B da ta ɗauki nauyin gabatar da wannan shiri na noma da kiwo, ni Abdullahi Umar Kwarbai nake cewar sai wani jikon.